Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce sai da Baby Doctor ta dawo sannan abubuwa suka yi wa Dr. Z sauƙi. But still wannan baƙar Tambarin ƙin da ke tsakaninsu ya sa instead of them to be close and walk hand in hand with each other, sai suka kuma tsanar juna, because shi yana nuna mata ya riga ta zuwa system ɗin. Muddin girman kanta ba zai saka ta saukowa ta nemi assistance ɗinsa ba, to ko sai dai ta rinƙa yin abubuwan ta ita kaɗai, don shi ba zai taɓa saka hannu ba a abubuwan. Hakan ba ƙaramin ci mata rai yake yi ba, ganin ita da asibitin mahaifinta, amma ana mata iko da mulki. Gashi mahaifin nata bai shirya ganin abin da ke cikin duhu ba. Mahaifiyarta kuwa ba ta son jin negative side ɗin Dr. Z. Sanar da ita abin da ke faruwa is a total waste of time. A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Bilkisu Muhammad Sulaiman shi ne ainihin sunanta, wanda aka fi sani da Baby Doctor. Ita ce ɗiya ta uku a wajen iyayenta. Su biyu aka haifa lokaci guda, ita da twin brother ɗinta mai suna Bilal. Akwai babban yayanta mai suna Jamil, wanda yake age mate ɗin Dr. Z kuma amininsa. But shi ya yi aure har ma da baby ɗinsu Zara, kuma shi ɗin Navy ne. Tun fari mahaifin shi ya so ya karanci medicine, amma ya nuna interest ɗin shi ba a nan yake ba, shi ya sa ya rabu da shi. Mai bi mai shi ne Lukman, mai aiki da Nigerian Custom. Shi ma haka mahaifinsa ya so ya bi medical line, amma ya ƙi. Abin ya dami mahaifin nasu, don shekarunsa sun fara ja, but babu mai jan ragamar asibitocin nasa, not until lokacin da Z ya fara tafiyar mai da abubuwansa. Ganin haka ya sa ya yi ƙoƙarin ganin ɗiyarsa ta dage a medical line ɗin, don dai ta zama mai share mai hawayen shi. Wani abun dole sai naka, daman to a nata ɓangaren ma haka ne, she dearly loves her dad, don haka ta tashi da ƙudurin maye mai gurbin da yayyenta suka kasa, because even her twin brother bai amince ya hau medical line ɗin ba. Instead ya je ya karanci banking. Ita kaɗai ce ta bi line ɗin mahaifinta. Ita kaɗai ce ta bi line ɗin mahaifin. Shi ya sa ya fi fifita son ta akan yayyanta. Bugu da ƙari, sunan mahaifiyar Dr. Muhammad Farida. Yarinya ce 'yar kimanin shekaru 24, wacce ta sami takardar zama cikakkiyar likita at early age. Yarinya ce mai kaifin basira da ilimi, wanda ilimin nata yake zame mata makamin yaƙar samari masu kawo mata hari da farmaki. Dan duk ilimin ɗa namiji, muddin ya kawo mata shiririta wai son ta yake, to tun daga lokacin ya zama marainin wayonta. Don fa ita maza sam ba su layinta. As for now, tana da burin faranta wa mahaifinta, don kuwa batun saurayi bai gabanta. Fitinannen da ya addabe ta ya ishi rayuwarta, kuma bai da niyyar rabuwa da ita, duk wulaƙancin da cin kashin da take masa, amma ya liƙe mata. Shi ne Dr. Aslam, yaro ɗan gatan mama da baban shi. Shi kaɗai suka haifa a duniya, don haka suka yi over pampering ɗin shi. Abin da yake so shi za a yi. In fact, bai da self discipline. A haka ya taso a gidansu, ya yi karatunsa a ƙasar Bature, ƙasar London. Ya taso da rayuwa irin ta masu jajayen kunne. Bai san yi wannan ba, bai san a'a, bai san wannan abin ya yi ba ko a'a. In dai shi ya yi mai, to shi kenan. Dawowar shi ƙasar ya haɗu da Baby Doctor a wani medical conference meeting, wanda zallan doctors ne suka haɗu don ƙara wa junansu ilimi. A inda a nan ya ji kawai ta yi masa, he thought it would be an easy task since shi ɗin ɗan gidan manya ne, not knowing that ita ɗin mean headed ce. Ya yi ya yi ko friendship ne su haɗa da ita. Ta mai banza, ƙarshe ɗan fitina sai da ya san yadda ya sa mahaifinta ya ba shi gurbin zama ma'aikaci a asibitin da take. Actually shi kanshi mahaifin nata ya ji mamakin kasancewarsa.
Ya ji mamaki kasancewar ya san shi kuma ya san irin gatan da daular da yake ciki. To don me zai zo neman alfarmar yin aiki a ƙarƙashinsa? Tun da ya samu aikin nan ya rinƙa ɓarin ƙafa. Is from a free home, but babu wanda ya takura ko ya tsaurara wa decision ɗinsa, tunda ya ce yana jin daɗin aikin da zai fara, so let it be, suka yi supporting ɗin shi. A gefen Baby Doctor kuwa abin bai mata daɗi ba, sai dai da yake ta kasance ‘ya ce mai biyayya ga umarnin mahaifinta, sai ta amince, amma ba wai don ra'ayinta ba, wai don tana muradin hakan ba. Haɗuwarsu ta farko a ofis da shashancin ya tunkare ta, ta ɗaga mai ƙafa, thinking that he will change, amma haka abin ya ci gaba da repeating kanshi. Sai a wani fateful Thursday da ta kwance mai notice ɗin bala'inta, ya ga fa muraran fitinanniyar kanta ne, sai ya ɗan yi sanyi, madadin ya fita harkarta sai ya ci gaba da bibiyarta. Ita kuma mutuncin mahaifinta da take gani ya sa bata kuma warware mai tsakanin zare da abawa ba, don ko na farkon da ta yi mai an kai ƙararta, wanda take da tabbacin Dr. Z mayen ne, don shi ne mai liver ɗin kwashe stuff ɗin ofis ya mayar gida ma mahaifinta. Ga shi he knows that her dad is her weakness, ba ta iya jayayya da shi. To fa, tun daga ranar da ya ga ya kira ta da B-love ba ta yarfa shi ba, sai ya ci gaba. Wata ran ya ce mata B-love, wata rana ya ce mata baby. Abin na baƙanta mata rai, don dai ita ta san babu inda za ta kai shi, don waɗanda suka fi shi tsari, fasali da hankali ma ta watsa su, bare shi da ba cikakkiyar ilimin addini gare shi. Wani abu ne da ke harzuƙa Dr. Aslam shine ganin irin special attention da mahaifin Baby Doctor ke ba wa Dr. Z ɗin. Don komai ya taso sai ya ce a nemi Dr. Z ko Dr. Bilkisu, da ke ɗiyar shi bai wani cika kiran sunanta ba, sai Dr. Z, ganin kusancin su ya yi yawa, gashi kuma so yake ya share wa kansa hanya a wurin Dr. Muhammad Suleiman don ya amince ya bashi auren Baby Doctor. Amma ya ga hankalinsa ya karkata ga Dr. Z, ya fara kai shi, sai ya fara kishi marar dalili da Dr. Z, duk a tunaninsa hala akwai wani hidden relationship ne tsakanin Dr. Z da Dr. Bilkisu, wanda ya sa Dr. Muhammad ke karkata akalar shi zuwa ga Dr. Z. Kuma abin da ya kasa ganewa shine babu wata kyakkyawar alaƙar jituwa da fahimta tsakanin Dr. Z da Dr. Bilkisu. A haka yake musu kallon kamar masoya ne su, saboda tsabagen girman kai da izzar da ke ɗawainiya da su su biyun. Da haka yake ƙoƙarin ganin ya ƙure Dr. Z a komai, tun daga dressing har ƙwarewa a aiki. Sai dai ya makaro, don duk move ɗinsa Dr. Z ɗin ya gano, da yake shi ma ɗan kanshi ne, sai ya bar shi a haka, ya ta wahalar da kanshi, yi mai biris kamar bai ɗago komai ba. Shi haushi ma yake bashi, ganin wannan ƙanƙanuwar yarinyar yake wa wannan haukar yarinyar da bata ma san da zaman shi ba. Abin da yake saka shi sakar mai maganganu kenan a duk haɗuwar da za su yi. Amma da yake sakarai ne, bai wani ɗaukar abin can ciki. Sunanta na Baby Doctor kuwa ya samo asali ne daga mahaifinta, wanda shi ya laƙaba mata shi, kasancewarta very smallish and young, and she was able to acquire a doctorate qualification at a very tender age. She treasure and value the name sosai. Hakan yasa tun mahaifinta ke kiranta da sunan tana amsawa, har ya kai ga sunan ya bi ta ko a gida ne. Family ɗinsu ne, neighbors ɗinsu, har office da sunan ake kiranta. Don fa ko fushi take yi aka kira ta da sunan takan huce, don tana respecting sunan sosai. Shi yasa da Dr. Aslam ya gane yake mata abu son ranshi, don ya gano makararta, sai dai still in tana jin zazzagarta ba ta ɗaga mai ƙafa, ko da kuwa sau dubu zai yi bitar sunanta a baki. Ba sassauta mai take ba, sarai ta san tarihin shi, abin da yake daɗa ƙara mata ƙarfin wulaƙanta shi kenan, wai ko zai yi fushi ya rabu da ita, amma ya ƙi don jaraba, ƙarshe fita a harkar shi ta yi, ko da tiya ce take da shi ba ta kiran shi ya yi assisting ɗinta, yadda ba ta gayyatar Dr. Z, sai dai idan dan ƙashin kansa ya zo ya mata tsayuwar sojoji. To haka shi ma wannan yadda ya zo ya saka hannu.
Za ta share shi babu in ko illa in ya harzuƙa ta, da zarar sun fita ta balbale shi ta wuce abinta. Haka zai rinƙa bata haƙuri kamar mara zuciya. Abin ba ƙaramin ƙona ran Dr. Z yake. Shi ya sa ya ji ya ƙara ƙin Baby Doctor. Gashi ya rasa ta inda zai ƙuntata mata don ta dawo cikin hayyacinta ta daina wulaƙanta maza. Ta riga ta siye imanin family ɗin shi baki ɗaya, don kamar wasar asiri duk babu mai son jin laifinta. They believe that she is a genius, don haka sun fi alaƙanta rashin jituwar Dr. Z da Baby Doctor a matsayin rashin fahimtar junan da ba su yi ba ne, don shi ya kasance irin natsatstsun mazan nan ne masu hankali da sanin ya kamata. Haka ita ma ta kasance quite simple lady marar son jayayya da maganar manya, especially iyayenta. In akwai abu na farko da Hajiya Madina ke matuƙar so shine respect, wanda tuntuni ta hango hakan tattare da Baby Doctor, shi yasa ta aminta da abotarsu da ɗiyarta Bahajjatu tun yarinta har yanzu. Again, silently she is praying for a special day that will come da za ta haɗa zuri'a da ahalin Dr. Muhammad Suleiman. Bata san cewa iyayen maza sun riga iyayen matan yin wannan tunanin ba tuntuni, don haka ita ma Hajiya Sinat ta gama haɗa nata tunanin suka sanar da juna. Murna suka yi sosai ganin tunaninsu ya zo ɗaya, sai dai ba su bari mazajensu sun sani ba. Wai tun da su suke juya su, su zuba musu ido kawai don jin me za su ce in sun tuntuɓe su da batun auren 'ya'yan separately akan in amsar bai zo musu yadda suke so ba, sai su juya maganar. Sun san dole su amince akan wannan yarjejeniyar suka tsaya. Ana zaune ƙalau ya ƙirƙiro da wani fita outreach har zuwa Adamawa, a Adamawar ma can cikin yankin Koma, inda ya san babu wanda ta sani a can, dole shi ya ƙirƙiro tafiyar, shi za ta na bi a laƙwas har su gama su dawo, wanda da biyu ya yi arranging ma tafiyar. Na farko shi ne ya haɗu da sanyin idaniyarsa. Na biyu kuma ya saita Baby Doctor kafin su bar ƙauyen. So da ya sanar da iyayen shi akan outreach ɗin, sun ji daɗi. 'Ya'yansu sun yi kaifin basira, don shi ce musu ya yi decision ne that was made between two of them. Da labari ya isa kunnenta, rasa abin cewa ta yi. Dan dai the last time she checked ba su taɓa samun conversation mai ma'ana a tsakaninsu ba na good 2 minutes, sai dai yaɗe-yaɗen maganganu na ban haushi. To ta ya zai mata wannan saurin shigar haka, and she can't say no to her dad bayan albarka da ya gama ɗulɗula mata? But in har tafiyar ta tabbata, lallai za ta gwada mai taurin kai irin nata, don komai ba za ta yi ba har su gama su dawo a tare. Haka ake har su gama su dawo a haka ake, wanda duka 'yan uwansu ke murna, thinking that sun fara jituwa ne, especially Bahajjatu da Bilal, waɗanda ke tsokanar su da cewa wataran wannan rashin jituwar tasu na iya rikiɗewa ya koma soyayya. Sai dai ta ji su ta ƙyale su, don tana da wannan ɗabi'ar ta ƙyale mutum in ya mata magana. Despite all this her attitude, tana da disability ɗaya, she is cold-blooded, saboda tana da chronic pneumonia patient ce ita for so long tunda ta cika shekara 6 a duniya, abin da ya ɗaga ma iyayenta hankali da yayyenta, don shi twin brother ɗinta ma har kuka yakan yi akan shi a dawo mai da rashin lafiyar. As a young child back then, bai san komai ba, sai da suka girma a nan ya dage akan kula da ita, har wasu lokutan takan tasa shi gaba da masifa akan he is being overprotected, kamar shi ne professor ɗin. Gaba ɗaya bai biye mata, sai dai ya rarrashe ta as she is the eldest, shi ne Husainin ta. Haka take mai big sis stuff kamar ta ba shi wasu shekaru ne. Yayin da ƙiyayya ke ruruwa tsakanin Dr. Zaid Mahir da Dr. Bilkisu Muhammad, soyayya ce ke gudana tsakanin Bilal, twin brother ɗin Baby Doctor, da Bahajjatu, ƙanwar Zaid, babbar aminiyar Baby Doctor. Daga gida wurin iyayen su Bahajjatu an san da labarin soyayyarsu, don haka ake jiran ranar da za a saka bikinsu. At first abin bambara kwai ya ma Baby Doctor, but tun da ta ga ita kanta Bahajjatu tana ji da soyayyar twin brother ɗinta, sai ta zuba musu idanu. Moreover, ya fi ta girman jiki, don shi lafiyayye ne, unlike her da ke fama da rashin lafiyar sanyi.
Shi yasa take very tiny but very attractive and cute. Ba za a ce ita ce ke farke cikin mutane ba sama da shida a rana ɗaya, in ba gani mutum ya yi. A gun Dr. Z, tiny structure ɗin baby doctor ke ƙara hassala shi in ya ga yadda take yarfa sauran abokan aikinsa akan kawo mata tayin soyayyarsu. Shi ba don ma ƙaddarar kasancewarta mace ba, kuma ɗiyar mutumin da yake respecting da tunani yake respecting, da tuntuni ya tsage mata. Akwai wani daɗaɗɗen tarihin families ɗin biyu, wato family Dr. Muhammad Suleiman da family Dr. Mahir Mahmud. Wannan tarihi kuwa shi ne tun zamanin kakanninsu iyayen mata ne ke ɗaukar ragamar ba da umarni a gidajensu, kuma mazan ke ba da total obedience ma duk decision ɗin da matan suka yi. Hakan ya samo asali ne sakamakon ƙullalliyar soyayya da ƙauna da aka gina ta akan yarda, aminci, tsaftatacciyar ilimin addini da na zamani. Don haka a gun mazan ba wani abin aibu ba ne don sun fiye wa ra'ayin matansu. Don sun biye wa ra'ayin matansu, ba su ɗau abin a matsayin wani abnormal issue ba, since suna zaune lafiya da iyalansu. To ko da yayan baby doctor ya aure, wato Jamil, da matarsa Zainab, mom in-law ɗinta Hajiya Zinat ke ƙara koya mata yadda za ta tafiyar da gidanta. A cewarta, ita ma haka mother in-law ɗinta ta koyar mata da ta zo gidan as a newly bride, don haka ita ma take koyar wa surukuwarta yadda za ta yi running gidanta. A gaskiya Zainab ba ta taɓa tunanin her mom in-law will be as simple as this ba, don haka take respecting ɗinta kamar ta bauta mata. Ita kuma take mata alƙawarin in har za ta na kular mata da ɗanta ba tare da ta cutar da shi ba, to za ta ji daɗin zama da ita. This effect is applicable to the other family, that is Dr. Mahir Mahmud family. Hakan ne ma ya sa duk a cikin matan abokai sun fi kusa Hajiya Madina da Hajiya Zinat, don sun fi baje kolin mulkinsu yadda suke so. Haka kawai in ya ɗebe su sai su yi tafiyar wata guda da mazajensu, wai an tafi yawon buɗe idanu. ‘Ya'yansu kam sun gaji da musu faɗa, sai zuba musu idanu suka yi. At last suka bar su. To ganin kamar ‘ya'yan nasu sun fita a harkarsu ya sa suka haɗa ma ‘ya'yan kai suna murje soyayyarsu a gida, ta yadda ‘ya'yan da kansu za su kora su su rinƙa zuwa yawon buɗe idanunsu. Amma ‘ya'yan suka ƙi, sai dai in suka ga suna yi a gidan su tsawatar musu, wanda hakan bai musu. Shi ya sa suka kuma haɗa wa ‘ya'yan tarko ba tare da sanin su ba, ba tare da sanin su ba, don duk don su bar su su wala. All in all shine, akwai strong bond tsakanin duka ahalin biyu, kuma ya faro ne sakamakon kyakkyawar soyayyar da aka gina ta. Akwai yarda da kulawa a tsakanin two families ɗin, wanda ya sa suke ganin kamar haɗa zuri'arsu guda zai haifar da kyakkyawan unbreakable bond, wannan buri kuwa ba akan kowa ba ne face Dr. Zaid Mahir da Dr. Bilkisu.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.